Ya uwa musulmai, mu sani yana daga mafi girman sababi na shari'a na ma'ana wanda ya janyo hauhawar farashin da muke ciki, da rage kwalitin kaya, da rage adadin kaya, har irin biskit da ake sawa a leda an rage adadinsa, an rage nauyinsa, har irin abubuwa waɗanda da ƙarkon da za su yi ma yanzu ba za su yi ma ba. To daga abin da ya janyo na shari'a muka samu wannan zarewar albarka, aka zare albarka a cikin tattalin arzikinmu da dukiyoyin da muke jujjuyawa. Babban sha'anin zunubi ne da sabon Allah, sababi na shari'a na ma'ana. Da kuma yanda za ka ga mutum a gun keta haddin da Allah ya sanya ka da a keta, za ka ga mutum yana da jara'a, yana da ƙarfin hali na keta wannan haddin gaba gaɗi. Sai ka ga abu kaman wasa, an ce wata ta kashe wani, an tafi an tafi shi kenan. Sai ka ji kaman wasa, wani ya kashe wani, an gan shi, shaidu sun zo, ana bibiya, sai ka ji abu. To su mutanen da zuciyarsu ta zama irin haka, da sihiri, da bokanci, da hikidi, da hasada, da mummunan fata ga juna, da idan ni'ima ta sami ɗan uwa sai ka ji da ma ya mutu ko ni'imar ta gudu ta bashi. In yana cikin tsanani kana murna. Irin waɗannan abubuwan ya yawaita a tsakankaninmu, kuma mutane yinsa suke hakan kaman hakan shine bauta. Kai ka ce hakan shine kusancin Allah, kai ka ce rashin yin hakan kuma shine saban Allah. Kaga wannan jara'a din ta bayyana. To mu sani Allah ta'ala yana faɗa a littafinsa, wa ma asabakum min musibatin, abin da duk ya same ku na musiba, kar ka ce komai, fa bima kasabat aydikum, sakamakon abin da hannunku ya janyo muku ne. Fa bima kasabat aydikum, dan ma dai wa ya'fu an kathir, dan ma Allah yana afuwa da yawa. Da baya afuwa da yawa zai juyo kanku yanda kuka tsokano shi, da abin ya fa haka. To dan dai yayi mana togaciya, wa ya'fu an kathir, shi yasa ba za mu fidda tsammani ba, gyara zai zo da izinin Allah. Daga mutane a yau za ka ga waɗanda suka afka cikin mu'amala ta haram a cikin neman abin da za su ci su sha, da abin da za su sa, da abin da za su hau, da gun da za su zauna. Daga cikin manyan abubuwa waɗanda aka dilmiya a ciki sosai akwai riba, cin riba. Ko dai kaga ta hanyar ta'ammuli na banki, riba tana zuwa mutane, suna kiranta fa'ida, interest, fawaid, interest. Da ka ga yana zuwa annual interest, alfawa'id as-sanawiyya, shekara-shekara yana zuwa, ba asalin kuɗin da ya kai ba. Su sun ba da rance, an ba su ruwa, a ruwan da aka ba su shi ya kawo ajiya, sun kasa sun sa masa wannan ruwan. La'anallahu akilar riba wa mu'kilaha wa katibaha wa shahidaiha, duka Allah ya la'ance su su huɗu. Sannan da wani wayannan wanda ba riba ba, na daga wasu kasuwanci da ake yi na haram, ba a cancance me Allah ya halatta, me Allah ya haramta. Shiga ake kai tsaye kawai abin da yake zukatan mutane, me zan samu, amma ba tsantsance ina halal ina haram ba. To wannan yana daga sababi, yana daga sababai na shari'a wanda suka janyo muka tsinci kanmu kai ka ce ma mafi girman sababi a adamu ikhrajiz zakati min ba'd al-muslimin. Sashin wasu musulmai ba sa fidda zakka. Wannan zakkar ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne. In dai Allah ya mallaka maka miliyan 40, dole ka ba da miliyan 1 ta Allah ce, ba taka bace. 39 ce taka. In dai nisabi ya cika, shekara ta kewayo kan wannan, in kana da wannan nisabin dole ka kasa shi 40, ka ɗau 39 naka ne, guda ɗaya ka bawa Allah subhanahu wata'ala. Allah sai ya faɗa maka nasawa za ka bai, sai ya faɗa maka sunfi ƙwaya takwas: innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wal gharimina wa fir riqab wa fi sabilillahi wal gharimina wa fir riqab, duka ku ba su. Allah ya ce nawa a bawa wa'annan. To wanda duk ya riƙe bai bayar ba, to wannan babban musiba ce da za ta janyo mana wahala. Kan ma ka zargi wasu shugabanni, mu ma da namu.